Sani da mai gidan Autan Mamman, wanda shine asalin mai gidan Autan Mamman. Sannan wanda duk yake buƙatar ya faranta ma Shagon 'Yar Fakka, ya turo mai wani abu ne, Saudiya kake, Mali kake, Libya kake, Indiyan, China, ko wace ƙasa kake, to ƙofa a buɗe take. Za ka kira na akan wannan lamba mu yi magana da kai, a tura ma akawun, sai ka tura mai abin da Allah ya cishe shi. In kuma kana buƙatar magana da shi ne baki da baki, to sai a yi yanda za a yi, ka faɗi kai waye, a san yanda za a yi a haɗa ka da kai da shi domin ku yi magana da shi. Sannan ku tarba a firarrakinmu na gaba, za ku ci gaba da samun tarihi irin na 'yan dambe na zamanin da ya shuɗe da kuma fashin baƙi akan al'amuran da suka faru na yau da kullum. A nan nake ce muku mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wuni, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda muke yi wa laƙabi da suna Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shiri ne wanda muke tattaunawa da zaratan 'yan dambe, sannan muke tattaunawa da yara matasa masu tasowa, sannan muke tattaunawa da tsofaffin 'yan dambe domin mu ji irin nasarorin da suka cimma a lokacin da suke nafsawa da kuma irin ƙalubalen da suka fuskanta a lokacin da suke yin dambe. Sannan muke kiro masu gidajen dambe su ma mu ji irin ƙalubalen da suke fuskanta. Sannan mukan tattauna da masu ruwa da tsaki a harkar dambe, a masu gidajen dambe, domin mu ji nasarori da ƙalubale wanda suke fuskanta. Da farko ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas, nake a cikin garin Ogere. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. A hagu gare ni ina tare da ɗan malam wanda yake tsohon ɗan dambe ne a ɓangaren Jamus, sannan ana kiran shi da Shagon 'Yar Fakka, wanda wasu da wannan sunan suka san shi da suna ɗan malam ba. Sannan kuma shi ne ainihin mai gidan Autan Mamman, masheƙi Autan Mamman, wanda yake duk wanda ya san Autan Mamman kafin ya zan wani abu, kafin ya sauya sunan shi daga matsayin Autan Mamman, sunan shi zuwa Autan Mamman, da ana kira ne da ɗan malam. To ɗan malam wannan shine ɗan malam wanda yake duk tsofaffin kallon dambe sun riga sun san shi. Baba, ka yi ma mutanen duniya sallama, ka gaida su, sannan kafin mu shiga cikin shiri gadan-gadan.
Assalamu alaikum jama'a, ina yi muku fata alheri da maza da mata da manya da yara.
Baba, waccan tattaunawa tamu a baya mun tattauna irin wasu ƙalubale waɗanda suka shafi harkar dambe da sauransu, duk ka yi bayani irin waye kai da kuma tarihinka da sauransu.
Na'am.
A yau baba za mu tattauna akan abubuwan da yake faruwa a dambe wanda muke ganin kamar mu a namu hasashe kamar ba ci gaba ba ne, amma da yake ku tsofaffi ne, kun ga yau kun ga jiya ga harkar dambe, ba mamaki kila za ka iya fassara mana wannan abun a matsayin cewa ci gaba ne ko kuma ci baya ne, ko kuma in an ka ci gaba da tafiya haka za a samu nasara ko kuma za a samu naƙasu a harkar wasan dambe, duba da irin yadda ake ganin ta ci gaba. A harkar dambe yanzu baba, ana ganin kamar ta ci gaba, wasu kuma suna mata kallon ci gaban mai ginin rijiya, inda za ka ganin a ɓangare uku na dambe kowane ɓangare akwai zarata. Irin kamar yanzu ɓangaren ku na arewa Jamus, za a iya cewa akwai yaronka, babban yaronka masheƙi Autan Mamman, sannan akwai Autan Ɗan Banza, akwai Ayi Kullum, akwai Junior Ramadan, sannan akwai Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, akwai ire-iren su Alhajanin Bahagon Nasarawa da Silaka. Muka koma ɓangaren Gurmaɗa, akwai irin su Sarkin Dambe Garkuwan Cindo, Dogon Ƙyallu, Dogo Mai Takwasara, irin su Manun Garkuwan Cindo da su Shagon Jango da dai sauran na ƙasa gare shi da kuma irin su Autan Ebet. Ɓangaren kudu za a iya samun irin su 'Yar Mage, su Sha'aban, waɗanda yake duk 'yan dambe ne, su Autan Kudawa, waɗanda suke kare martabar ɓangaren kudu. An zo da wani sabon salo baba.
Za ka ga irin Autan Mamman, ko kuma bari mu fara da ɓangaren Gurmaɗa, irin Garkuwan Cindo. Za ka ga an haɗa shi dambe da ɗan dambe, sai ka ji ya ce mutunci shike yi da ɗan damben nan, ba kuɗi da ake azawa ba irin 100,000 ko 200,000. Wani lokaci suna cewa ko mota an ka aza musu, ko jirgin sama ma an ka aza musu, ba za su yi wannan damben ba. Irin Ali Ƙanin Bello, shi ma akwai damben da ake son shi da Bahagon Mai Takwasara, ana ganin Bahagon Mai Takwasara yana bige-bige ne ɓangaren ku na Jamus, ya bibbige 'yan wasa sosai. Irin ya kamata a ce tunda ana ganin 'yan wasan ku kamar duk manyan 'yan wasan nan babu wanda Bahagon Mai Takwasara bai bige ba, kila sai Ali Ƙanin Bello. Sannan wasa ta zo da shi da Ali Ƙanin Bello kuma ya ƙi, ya ce ba zai taɓa yi ba, har abada ba zai yi ba. Shin idan aka ci gaba da tafiya haka, ɗan wasa ya ce da shi da ɗan wasa mutunci akwai, shi ba zai yi dambe da shi ba komai an kasa, shin baba, me kake ganin wannan al'amari zai haifar a harkar dambe nan gaba?
To, mu dai bakin namu wayo mun san ana ragowar dambe, sannan kuma akwai inda ba a yin ta.
Na'am.
Ko ba haka ba? Mun san akwai tun lokacin da ana dambe Jamus da Jamus, akwai Jamus ɗin da yake da abokin da bai dambe da shi. Akwai kuma wanda yake da na gaba wanda bai dambe ja dambe. Har aka dawo ɓangare ɓangare. To dambe ɓangare ɓangare ko shi ragowar dambe ta kasu kashi uku. Na farko ragowa ce kawai ta ina ƙaunarka kuma ina ganin mutuncinka.
Na'am.
Na biyu kuma akwai ragowa ta gudun a yi maka asiri ko kuma a buge ka da asiri ka samu matsala. Na huɗu, na uku kuma akwai wanda kake tsoro wanda baka iya dambe da shi. Wayannan ragowa haka take a yan dambe yanzu zamani. Amma da can ba a dibin wannan. Da can ko abokinka kana yin dambe da shi, in ta kama ku in kun yi dambe Jamus da Jamus sai ku yi dambe. Tunda ka ga yanzu mun yi dambe da ɗan tagaye lokacin. Na yi dambe da Shagon Rabi kuma abokaina ne, ɗan tagaye garinmu guda. Amma mun taɓa dambe da shi muna matasa.
Kuma Jamus da Jamus.
Eh, Umaru Lolo damben mu ya yi 30 kuma ban da aboki irin shi. Ga sunan su Sani Lula da sauransu. Muna da Sahun Shimin Nasarawa Godel, duk abokanmu ne. Su Canjo na Zaria, su Nuhu Lande, duk mun yi dambe da su, duk abokanmu ne. In aka dawo Gurmaɗa, ni kuma gaskiya a Gurmaɗa gaba ɗaya tun tashi na ban taɓa yin wanda ban yi dambe da shi ba wai ina da mutunci da shi.
Yanzu gaba ɗaya duk Gurmaɗa babu wanda kake mutunci da shi wanda yake cewa mutuncin ku ya hana ka dambe da shi?
Mutum guda ne wanda ban jan shi kuma ban barin wari na ya ja shi, shi a Wulli.
To mina na ya haddasa haka?
Abin da ya haddasa haka nan, wata rana birnin Kebbi ana cikin dambe sai mai garin garin ya ce ya kori 'yan dambe saboda ba a ruwa, 'yan dambe suna tsahi. Ni kuma lokacin ban da lahiya, ina yaro. Sai aka wace za a bar ni. Sai Wulli ya ce to shi gaskiya bai barin yaron ganan tunda dai bai da uwa nan bai da uba nan.
Ba zai barka ba.
Awo, sai ya ɗauke ni. Shi da Bahagon na rayuwarsu. Wulli ga kafaɗa ta ya ɗaukan har muka je Gwadon Gwaji. In ya gaji ya huta.
To a lokacin babu mota ko kuma abin hawa babu?
Akwai mota ba kuɗi.
Kuɗin akwakuna na hawan mota.
Kuma Zaure za mu, eh. Can garin su Malami Zaure.
Kuma akwai tazara daga birnin Kebbi zuwa Zaure.
Akwai tazara gaskiya.
Akwai tazara sosai. Ta kai kilomita ina jin zai iya kai kusan 18 ko 20.
Ƙwarai ko, to tun bayan isha'i muka tafi har kusan 12n dare kayan muka. Har muka kai can sai a ɗauki da ni. Sannan bayan na ji dama nan suka bani kuɗin mota na isa gida. Tun daga lokacin na ɗau alƙawarin cewa in Allah ya yarda Wulli ko mai dambe da shi na gani in dai wari na ne ba Jamus ne ba ko wana ne sai mun yi dambe da shi. Eh, shi a mutunci na da Wulli. Amma baya ga Wulli an ɗebe shi, babu wani wanda zan ce ina ganin mutuncin shi a Gurmaɗa wanda ban ja shi dambe ba, sai dai in ban yi mishi.
Da yawa 'yan dambe suna cewa wasu lokuta sana'a suka ajiye harkar dambe, kuma ya kamata a duk lokacin da za ka shigo harkar dambe, shi mutuncin nan da kake tunanin akwai shi tsakaninka da kai da abokin dambenka, to ka aje mutuncin nan gehe ku taho ku yi kasuwancin ku. In kun ka riga kuka gama kasuwancin ku kuka tashi, in an zo can gefe gidan dambe ko kuma an tashi waje, in mutuncin za a yi a yi shi. In abu za ka saye ko kuma in kuɗi za ka ɗauka ka ba mutum, sannan sai a ci gaba da mutunci ne. Amma bai kamata a ce gidan dambe ana yin mutunci ba. Musamman irin jamawa da ake samu wani lokaci su ce ba za su yi dambe ba da Gurmaɗa. Shi fa Gurmaɗan nan da kace ba za ka yi dambe da shi ba, Shi fa idan ya riga ya bar nan gidan damben nan ya koma ƙauyensu, wanda ya san uwa ta ya san uba ne ko kuma ya san gidansu ya san garinsu, wasu wasu za su yin dambe. Amma ku inda gaba ake tunanin gaba take sai ku ce ba za ku yi dambe ba. Wasu na ganin kamar wai tsoro yake kawo wannan ko kuma rashin zuciya da sauransu, inda wasu shugabannin dambe suke ganin in an ci gaba da tafiya haka kamar al'amarin zai taɓarɓare ya kasance kwan a tashi ma damben wani bai yi da wani, sai an sha wahala kayan a samu mai da wani.
Wannan maganar gaskiya ne, saboda gaskiya yanzu irin wannan ni abin da na ɗauke shi ni tsoro ɗaya na. Eh, tsoro ɗaya na, amma a haɗa ka da wane da wane za ku yi dambe in har babu tsoro, to yana ɓangare ne kana ɓangaren ka, ni an magana cewa wai kai mutunci ka gani. Ina maganar mutunci ba ku abin da kuke neman ku samu. Kai kana neman suna, shi yana neman suna, kuma ɓangaren ka haka buga ma kana kishin ɓangaren ka. Shi kuma ɓangaren shi yake buga ma yana kishin ɓangare ne. To ina maganar mutunci ba ku buga ba? Sai kun buga. Wanda duk ya yi zaruntaka, Allah ya ba shi zaruntaka, ci gaba yake so ya ci gaba. To na ji ba ka yi dambe da ni ba, ban yi dambe da kai ba. Sai ya zan ni na yi dambe da abokinka. In za mu damben da abokinka shawara za ka ba shi ga wanda zai yi min. To me amfanin mutuncin mu da kai?
Gaskiya.
Saboda haka in ɗaya dambe da kai kawai ya yi. Amma ba su dibin wani saboda tsoro gare su.
Kana ganin dai yanzu dai tsoro na ake sa a ce wane ya ce mutunci yake yi da wane.
A gaskiya tsoro ne. Tsoro tsoro na.
Akwai a baya-bayan nan inda aka ga dambe ta haɗa Garkuwan Cindo da Sha'aban, an ka ce wai sun ka ce wai ba za su yi ba. Inda ake ganin shi dai a ɓangaren Jamus Sha'aban ana ganin kamar yanzu babu wani gwarzo wanda ya fi shi. Shi ma a ɓangaren Gurmaɗa shi Garkuwan Cindo ana ganin duk da ana ganin kamar ya ɗan kwan biyu fa, to har gobe rawar da yaran nan sun ka taka matasa shi ma yana iya taka ta. Amma sai aka ga cewa sun ce ba za su yi dambe a tsakaninsu ba. To irin wannan al'amura da nake gani duka dai kai a naka hasashe tun mina na yake ƙara kawo su. Kana ganin mutuncin nan da ake ganin kamar wani ya wani alfarma ba shi yake kawo shi ba?
Gaskiya wannan tsoro ke kawo shi. Tsoro kana naka ɓangare kana kishin ɓangaren ka. Ni ina nawa ɓangare ina kishin ɓangare. Abin da ke son ka lura da shi. Yanzu shi garkuwa an taka dambe da Sha'aban. Inda yaron shi aka taka ko abokin shi. In abokin shi ya zo wurin shi shawara zai ba shi ga yadda zai yi mashi abin a buge shi.
Don ya samu nasara.
To misa shi bai yin damben da shi ya buge shi? Nan za ka lura za ka gane cewa abin nan ne. Sannan suna muna hittan kansu ga zuciyarsu. Tsoro ɗaya na. Kaka ce komi tsoro ne.
Kaga da yawa ake samun irin waɗannan kurakuran. Yanzu kaga a ɓangaren Gurmaɗa akwai irin Bahagon Zayyanu wanda yake da shi da baki ne na ji ya ce ba zai ƙara dambe da ayi kullum ba. Inda ayi kullum nan da ake magana ya riga ya musu bige-bige ɓangaren su na Gurmaɗa, ya musu ɓanna sosai. Duk wanda aka cewa gwani na yau ayi kullum ya samu nasara ya bige shi a ɓangaren Gurmaɗa. Kaga ya kamata a ce ko da a ce shi bai taɓa bige shi ba, ya kamata a ce ya ji haushi ya ɗauko ma na ƙasa gare shi ko kuma na sama gare shi wannan fansar. Amma sai ka ga wani lokaci sai a haɗa sai kai sun ce a wai mutunci ya
Akwai mutuncin da wanda dole dole ka ƙyale mutum. Yanzu misali irin kalli Bahagon Dutsen Mari da Shagon Ɗan Tagaye. Ai Shagon Ɗan Tagaye lokacin da ya taso duk Gurmaɗa ba wanda bai iya bugewa. Kaf ɗinsu.
Shagon Ɗan Tagaye.
Eh. Amma ni da kaina na ce mashi shago kakka ja Bahago. Amma in ya kada girma ne ya ja ka kuyi dambe. Ya ce haba masa ba zan yi dambe da Bahago. Dan ina Wudil rashin lahiya ya kama ni, Jamus duk sun watse. Bahago shi ya ɗauki nauyi na ya sa ƙungiya su kai ni asibiti. Tare da shi ake zuwa a yi min allurai a bani magani ya ɗauko ni ga kafaɗa ya kawo ni ɗaki. Ya yi min wanka ya canza min tufafi har na samu sauƙi na ya sa ni mota na koma Kano. Ya ce shi yasa ban taɓa yin dambe da shi. To ire-iren wanga abubuwan suna faruwa. In suka faru ko dole ne ka raga ma wanda ya ma haka. Ka ji inda ragowa take ta dole sai ka raga. Amma in ba irin haka ba to gaskiya akasari tsoro ya fi yawa. Eh.
Gaskiya ne. A baba, mu koma kan duk da muna akan maganar tsoro.
Eh.
A nan cikin nan garin Ogere, a nan gidan dambe Ciyaman Ɗan Malikin Argungu, so da yawa akwai lokacin da na ga an haɗa dambe tsakanin Mai Ƙarfin Tayi da Bahagon Dila.
Na'am.
Shi kai tsaye mai ƙarfin Bahagon Dila abin da ya ce wai ba zai yi dambe da Mai Ƙarfin Tayi ba. Ina jin a lokacin nan an tambayi meye dalili, Sai yake cewa sunansu ɗai. Shin ku a naku lokaci idan suna ya riga zo ɗai a gidan dambe, shina zama dalilin da ba za a buga wasa ba, ko kuma a'a, ku a wancan lokacin ya
Bai zama dalili. Dan Ali Zuma sunan ubana gare. Sunan ubana Malam Ali.
To shin har da
Amma in ni zo kama shi dambe sai na ce Baba ɗaure mai dambe. Ali mai maciji sunan ubana gare. In ni zo kama shi na ce Baba ɗaure mai dambe, ban haɗin sunansu. Maganar tsoro na kawai.
To me yasa yanzu ga ku cikin gidajen dambe wani lokaci, amma idan ɗan dambe ya taho ce mutunci tsakani ne da shi da wani, me yasa ba za ku fito ku kware su ba?
A saboda mutunci abba su da suna iya yankan maƙanna. Shi ne sa mutum ya kama kai ne. Amma an ka jawo mu haɗu gaskiya muna haɗu ko kashe mu za a yi. Amma in dai ba a samu ba mu shiga, sai dai su yi abin can wasu wasu.
Yanzu dan ka zo irin wannan magana ta riga ta faru, ka ce ba daidai ne ba, ga yadda ya kamata a yi, bai kamata a ce don kuna suna guda da mutum ba a ce ba ku yin dambe, kana ganin ɗan dambe yana iya tasowa ya yanke ma ƙauna akan haka?
Ko bai yanke maƙanna ba, yana iya yin gaba da kai. Ya gane ka ƙiri-ƙiri kana kallon yana kallon ka ya yi hushi da kai, babu ruwa ne da kai. Kila ma yana iya baka ₦500 ko ₦1000 yana maka alheri don ka faɗi gaskiya, shikenan ku kama gaba. Kaga To ka gani, kaga irin wannan ko ba ka shiga kaɗan.
Sai ya daina basuwa. Kai kuma ka yi da son dai a ce ɗan alherin nan dai ana yi ne.
Yawa, amma in an kira ni in faɗi gaskiya, komai shi kamar ina iya faɗin gaskiya. Awo. Amma in shiga katsal kawai in shiga, a'a ban shiga. Sai dai su ta yin abubuwan su in ƙyale wata. Eh.
Ma to ai akwai irin wani asami da nake ganin kamar kana basuwa wani lokaci. Wani likin da yake basuwa yan ana dambe da ƴan damben ka na ɓangaren Jamus, wani lokaci ina ganin ka kira su in kana gaya musu magana a kunne. Mina na haka gaya musu wani lokaci.
To wannan lokaci in kaga na haka nan an ɓata min rai ne. Na ga ya kamata yaro kila na ɗan taɓa koya mai. To kuma ya zo ya yi kuskure ga abin da na gwada mashi. To zan tuna mai misa ba ka yi kaza ba. Ka ji abin da ya sa. Amma ba kuma kowa nika wa haka nan ba. Eh.
To ba ka gudun kuma irin haka nan ta faru ya zamana shi abokin dambe ne kila kana ma alheri kana gaya mai wata magana daga ranar da sai ya ɗaura ta da kai.
Da Bakude da Gurmaɗa duk wanda ya ganan bai taɓa ganin na cikin Gurmaɗa ba.
Na ga ko wajen su baka zauna.
Bakude kuma bai taɓa ganin na kudu ba, don Jamus nake na ainihi, da mu an ka kafa Jamus. Ta yaya za a yi in koma baya in zanna Gurmaɗa ko kuma in yi hira da Gurmaɗa ko ya zama abokin hirata ko abokin shawarata? Bai yiwuwa. Sannan Gurmaɗa duk wanda ya ganin Jamus ya san Jamus nake. In ya yi niyyar min alheri saboda Allah to sai shi bani. In kuma bai yi niyya ba shi bari. Magana ma babu dole ga Gurmaɗa ko Bakude sai ya yi min. Jamus adda da su yi min, kuma in ba su yi magana ba Jamus ina jin haushi. Amma Gurmaɗa bai magana ban jin haushi don ya san ban so ne.
Ƙwarai.
Haka nan Bakude in bai magana ba ban jin haushi. In bai min alheri ba ban jin haushi don ya san ba ɓangare ne nake ba. Don Jamus nake na ainihi. To ka ji abin da ya sa ban gudun haka nan.
Da yawa ana ganin akwai ire-iren ku waɗanda yake tsofaffin 'yan wasa ne waɗanda yake ba su
Amma akwai yaron ɗan dambe guda wanda duk faɗin Najeriya ina ganin mutum guda naka cirewa mai tashe wanda naka so kamar wanda naka so ne. Shi Abba Hagon Zayyanu. In ka ɗebe shi to babu wani mai tashe wanda ya kai Auta garin. Amma Bahagon Zayyanu ko Auta bai hime shi ba. Dan yanzu haka in sauka Kano, in yana Kano sai ya riga Auta tarbona. Sannan haka kawai Bahagon Zayyanu ni bai san da ba ma, ni sai daga bayan gar na fara zuwa inda Auta Kano ban isko shi ba. Yaron nan ya rungume ni hannu biyu. Ya kai ni inda Labaran mai waƙa, Labaran ya kai ni inda Ɗan Liti. Suka ce ai ga mai gidan Auta. Kuma ni ban san azo Bahagon Zayyanu ban san shi ba. Amma shi ya san da birnin Kebbi. Yana ƙarami. To ka ji dalili. Sannan ba wani assignment na taɓa bashi ba ko wata shawara ko wani abu na jin daɗi. Kuma ya san shi Gurmaɗa ne Jamus nake. Amma duk garin da na haɗu da shi yaron nan ko buge shi an kai sai ya zo ya rage tsawo ya gurfana ya yi min alheri. To ta yaya zan so ne? Ka ji abin da ya sa nika so ne. Kowa ka dambe da shi ban son ya buge shi kowa.
Wai har da ɓangaren ka na Jamus.
Har ko ɗa ni haifa yanzu ka dambe da Bahagon Zayyanu ban son shi buge shi.
Ba fa kai ƴan Jamus su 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 kamar cewa kana son ka koma ɓangaren Gurmaɗa.
Don ni ban taɓa ganin yaro Jamus ko Gurmaɗa ko Bakude mai ɗa'a wanda ita kaɗa irin ta yaron nan ba. In dai tsohon ɗan dambe kake, babu ruwa ne da Gurmaɗa kake, Jamus kake, Bakude kake, a'a ɗa'a zai yi ma kuma ya ma alheri. To ga yan muso shi ba yana ƙi Allah.
A shi ma har 'yan kallo suna faɗin gaskiya. Al'amarin Bahagon Ziyanu suna cewa yana da mutunci sosai fiye da duk wani ɗan wasa.
To ka ji shi ɗaya na cire. Masha Allah. Lallai.
To amma akwai ire-iren kuma tsofaffin 'yan wasa waɗanda yake ana ganin ba su nuna bambanci. Suna son Gurmaɗa, kamar misali kai ɓangaren Jamus, kamar irin yadda kake son Jamus, kana ji da su tsakani da Allah, kuma ka so Gurmaɗa tsakani da Allah, ka so Kudawa tsakani da Allah, irin haka nan ba ka nuna musu bambanci. Da yawa akwai ire-iren wanda yake wani Jamus ne, wani kuma Bakude ne, wani kuma Gurmaɗa ne, bai nuna bambanci. Kana ganin me yake kawo haka?
Gaskiya rashin zuciya ne. Rashin zuciya ne kuma da dogon kwaɗayi. Ka gane? Amma duk ɗan dambe wanda aka ce maka wanga tsohon ɗan dambe ne na Gurmaɗa. To duk yanda an kai da shi sai ya nuna bambancin nan da gurmaɗancin nan tsakanin shi da Jamus ko kuma tsakanin shi da Bakude. In kuma na Bakude ne, sai ya nuna bambancin nan, ko da ya tsufa ƙwarai ya fara ruɗewa. In dai ya san abin da ke, sai ya ɗan fara nuna bambancin nan tsakanin kudu da Jamus ko kuma kudu da Gurmaɗa. In ka ga mutum na irin hakan nan, to cikin 'yan dambe in Jamus yake.